أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب الأقداب غوث الزمان فريد داري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على جبرائيل. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau insha Allah za mu yi istimrari da karanta ashfa bi tarifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama. Man zallazi ma sa'a qad wa man lahu husna faqat Muhammadun
Sallallahu alaihi wasallam.
hadin lazi alaihi Jibrilu habat. Man zallazi ma sa'a qad, wane ne wanda tunda yake bai taba sabo ba qaddun. Wa man lahu husna faqat, waye duk aikinsa mai kyau ne? Muhammadu sai na Rasulullahi shine manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
mu neman saninsa shine addini, mu gane shi, shi ake nema. Ƙur'ani, duk abin da Allah yake magana a Alƙur'ani ba a musun kowa. Musun da ake yi a addini Annabi Muhammadu ne. Idan aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allah kowa ya san Allah. Walai in sa'alahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaqulanna Allah. Ashe rikicin gabaki ɗaya annabi ne, kuma annabin shine musuluncin. Shi yasa a kullum muna jan hankalin mutane, idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah baka musulunta ba. Ashhadu an la ilaha illallah baka musulunta ba. Musuluncin baya yiwuwa sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, shine musuluncin. Shi yasa malamai suka ce Idan ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ka shiga musulunci, ko da baka ce ashhadu an la ilaha illallah ba. Saboda yadda da Muhammadu Rasulullah to shine asalin imanin. Kenan abinda zai ganar da mu, muna neman gane lamarin da Allah ya kulla a jikin Sayyidina Rasulullah. Mazala huwa shari'u, shine mai cewa a yi ko a bari, duk daga bakin manzo Allah ne. Duk abin da ka ji an ce taraktun fikum isnaini, na bar muku abubuwa guda biyu, sai ce alƙur'anu was sunnatu, shine ƙur'ani da sunnan annabi, ko alƙur'anu wa itrati, ƙur'ani da ‘ya'yan gidana su ne man tamassaka bihim naja, duk wanda ya riko da su ya kai. Itratu Rasulullah. Jiya muna magana, ana sanin manzala a hanya guda huɗu, biyar ne, amma huɗu su ne suke sanuwa akan manzala. Nafsuhu shine buruzi sayyidina Rasulullah, shine nafsuhu, haihuwan annabi, nafsuhu ana saninsa da wannan. Sannan akwai kalbuhu, zuciyarsa. Sannan akwai aqaluhu, hankalinsa. Sannan ruhuhu, ruhahu sallallahu alaihi wasallama, ruhin manzala. Amma na biyar sirruhu la yudrak fi dunya wal akhirati, ba a iya sanin annabiya a wannan halaran. A ruhahu, a ruhin manzala, annabawa suke idrakin annabi. A ruhinsa annabawa su kuma ulul azmi minar rusuli, nubuwa, risala, su suna idraki. Amma bayan nan sai dai ana idrakin aqalu, qalbu, nafsu. Ruha shi kuma yana shiga ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasanu ulaika rafiqa. To a nan siddiƙai suna riska su, siddiƙai ba annabawa ba ne, amma kujera ce wanda gab da gab, ba annabta ba ce, amma gab da gab daga wannan kujeran sai annabta. To tunda annabta ba hawansa ake yi kaman sai in kai annabin ne, amma ba aiki ake yi a hau annabta ba. To za mu yi magana akan hukumi a ƙadil kalbin nabi, hukunci akan itikadi na kalbin min waqatin nubuwatihi, daga lokacin annabta. Ilam, ka sani, manana Allahu wa iyyaka tawfiqahu, da ni da kai Allah ya datar da mu mu fahimci, mu samu tawfiqi na ganewa. Annama ta'allaqa minhu, Duk abin da ya rataya minhu daga wajen manzo Allah bi dariqi tauhidi, ta hanyar kadaita, wal ilmu billahi, da ilimi na Allah, wasifatihi, da sifa nasa, wal imanu bihi, da ba da gaskiya da shi, wa bima uhiya ilaihi, da abin da aka masa wahayi zuwa ga Annabi Muhammadu, fala gayatul ma'rifati, yana isa matuƙa na sanin Allah. Wuduhil ilimi, yana daga cikin kuma bayyanan ilimi, yana daga cikin kuma bayyana na ilimin yaqini. Wal intifa'u anil jahili, da korewa gabarin jahilci, bi shay min zalika, da wani abu daga korewan, aw shakkin, kokwanto, aw raibin, ko kokwanto dai fi a cikinsa. Wal ismati, manzala kasancewansa ma'asumi ne min kulli ma yudadu ma'rifatu, da duk abubuwan da za a yi kishiyan saninsa, bizalika, da wannan, walaƙi ne kuma da yaƙini. Haza ma wa qala ijma'ul muslimina alaihi. Wannan shine abin da duk musulman duniya suka yi itikadi, manzon Allah ma'asumi ne. Wala yasihu bil barahin alwadihati, bai inganta da dalilai mafi bayyana ba, an yakuna fi uqudil anbiya siwahu, a ce akwai wani akadi na annabawa in ba wannan ba. Fala yutardu, ba za a bijirantar ba, ala haza bi qauli Ibrahim, a ce to in haka ne Annabi Ibrahim kokonto kenan yayi. Misali, rabbi arini kaifa tuhiyal mauta, arini kaifa tuhiyal mauta, Ubangiji ka nuna mu ya kake raya mutacce. Ƙala bala, Ubangiji ya amsa, ya ce, ya amsa, arini kaifa tuhiyal mauta, ƙala bala walakin ya ce awalan tumin, abinda Allah ya tambayi Annabi Ibrahim, awalan tumin, baka yi imani ba ne ya Ibrahim? Sai ce bala, bi mana na imani, walakin le dama inna kalbi, na yi haka ne saboda yaƙini na ya ƙaru. Iz lam yashuk Ibrahim fi ibarillahi ta'ala, Annabi Ibrahim bai yi kokwanto cikin labarin Allah da Allah ya bashi ba, bihi ya yi mauta, akan cewa mutum yana mutuwa Allah ya raya shi, babu kokwanto cikin haka. Walakin sai dai Annabi Ibrahim arada dumani na tulqalbi, ya so ne zuciyarsa ta samu natsuwa. Wannan shine zuciyarsa ta samu natsuwa, ta ƙara samun natsuwa, shine yaƙini. Wata rakan munazati, sai bar munaza'a limushahadatil ihya'i, saboda ya ga yadda ake rayawa. Fa hasala lahu al-ilmu al-awwal bi wuqihi, shikenan sai Allah ya nuna masa fa khus arba'atun min ad-duyuri, ka kama tsuntsaye guda uku huɗu, sannan ka yanka su. Bayan ka yanka su, sannan ka ajiye su akan dukkan dutsuna, ala kulli jabalin, haka Allah ya ce. A Sham ne abin ya faru. Zai ce ka sanya su ala kulli jabalin, shine ake magana. Idan kullu kullu ne, duk dutsunan duniya ne Allah ya yi, Ya yi amfani da shi, amma kullu jabalin ya ce, kuma duk dutsen da yake ƙasar Sham a nan ne abin ya yi? A summa ijal ala kulle jabalin. Kaga ashe kullu ba kowane kullu ba ne yake zama kulliya, akwai kullu ba'dun. Sannan Allah sai ya bashi izinin kai haka, wara da ilimin sani, sai nemi ilimi na biyu kuma bi kaifiyati, ya zan yi shine ga yadda za ka yi ka ga yadda ake rayawa, wa mushahadatahu, kuma ya ga mushahadan abun ƙuru-ƙuru. Alwajen sani na biyu, anna Ibrahima, Annabi Ibrahim alayhi salam, ina ma da ihtibara manzilati inda rabbi. Annabi Ibrahim yana son ya gane matsayinsa ne a wajen Ubangiji, don haka ya nema. Wa ilimin jabati dawatuhu, kuma yana son ya san idan ya tambaya za a amsa masa, bisu'alihi min rabbihi, tambayar da ya ubangijin. Wai kun qaulu ta'ala, sai annabi Allah ya ce masa awalan tumin ya Ibrahim, ba kai imani ba ne? Awalan tumin, ba kai imani ba ne da na ce zan raya mucece ya tashi? Ba kai imani ba ne ka gaskata bi manzilatika minni, da irin matsayinka da ke gare ni, wa hullatika, gashi na zaɓe ka, wasifa'ika, na zaɓe ka. Khalilu istifai kenan. Alwajhu salis, fiska na uku, annahu sa'ala ziyadati yaqini, manzala ya roƙi ƙarin yaƙini ne, wa qutu dumaninatu, da ƙarfin dumanina. Wa in lam yakun fi awwal shakk, ko da yake dama tun farko babu wani shakka ciki. Izal ulumu daruriyati, domin ilimai akwai na darura, akwai nazariyat. Ilimi daruri shine abin da ba sai ana baka mama, ana aihuwanka, ana sa ma mama a bakinka za ka fara tsotsa, waye koya maka? Wannan daruri ne, ba nazariyat ba ne. Kowa ya sani haka. Yanzu mutum Allah yana haihuwar bera, ana haihuwar bera, ana haihuwar mage. Idan an haɗa su a fili, shi kyanwan ya san macin wancan ne, shi ma wancan ya san mai cinsa ne, kowa zai ware. Wa ya gaya masa? Baya buƙatan kokuwa. Amma nazariyat shi ilimi ne wanda sai ka ci guminka tukunna ka gane. Misali, ka ce manzala shine farkon halittan Allah, har gobe akwai wanda bai gane ba. Saboda in an ce farkon halittan Allah, shi farko yana kallon Annabi Adamu ne. To ai Annabi Adamu an yi ƙasa kafin shi, halittan Allah ma yake magana. Annabi Muhammadu shine farkon halittan Allah, wanda to sai mutum ya buga kafin ya gane annabi Muhammadu shine farkon halittan Allah. Ana fahimta? Haka abubuwan suke, nazariyat kenan. Ka tatafabala fi quwwatiha, Ana samun tafaduli cikin ƙarfinta, wa tsarayani shukuki, da kore shakka, ala daruriyatil mumtani, ga daruri wanda ake hanawa. Wa mujawizin fi nazariyat, kuma an halata a nazariya, fara da intiqalu min nazarin, sai aka nemi ciransa daga nazari ila au habarin ko habaru ila mushahadati, zuwa ga mushahada, wa taraki, da hauhawa, min ilimin yaqini, daga ilimin yaqini, ilimin yaqini. Akwai ilimin yaqini, akwai haqqul yaqini, akwai ainul yaqini. Mataki uku ne. Ilimin yaqini daban, haqqul yaqini daban, ainul yaqini daban. Mutumin da wuta ta ƙona shi da mutumin da yake jin labarin wuta tana da zafi, da mutumin da gobara ta kama shi rigarsa da kira ka cire masa a jikinsa, wa ya fi sanin wuta? To haka abubuwan suke. Ainul yaqini kenan, haqqul yaqini kuma ilmul yaqini kuma gashi maratib salasa, haka abubuwan suke tafiya. Falaysa labaru kalam muayyanati, labari baya kaman muayana. Walihaza qala Sahl bin Abdullahi Tustari, saboda haka Sahlu dan Abdullahi Tustari yake cewa sala kashafal gidai riyan, Annabi Ibrahim ya nema a buɗa masa ne ya gani ƙuruƙuru, kashafal gidai kenan, liyazdada bi nuri liqini tamakkunan fi halihi, dan ya samu yana da yaqini, yana da ilimin yaqini, yana da haƙul yaqini, amma ayi a gaban sa ya gani. Kaga ainul yaqini kenan. Eh, in an yi a gaban sa kuma an yi a gaban sa, shi aka ce ya kashe, kuma bayan ya kashe an raba shi, ma'ana an cuccuɗa naman gabaki ɗaya, an haɗa shi waje ɗaya, an ce an daka naman an haɗa shi, an cuɗa shi da naman tin amin tsuntsuwa da tsuntsuwa da wata tsuntsuwan misali, an cuɗa, an haɗa, an niƙa, an kira sun tashi kowane. Ai kaga ainihin leƙi ya gamu. Akwai wani shakka nan? Babu. Saboda haka ba maganan shakka ga Annabi Ibrahim. Alwajin rabi, annahu lama tajja alal mushrikina, lokacin da ya nemi kafa dalili akan mushrikai, bi anna rabbahu, cewa ubangijinsa yuyi wa yamitu, ya ce Allah na yana kashewa yana rayawa. Dalaba zalika min rabbi, saboda haka sai aka ce to in haka ne ya nema Allah ya yi hakan a gani, ne ya siya itijaju iyana, saboda a nuna masa abun a fili, a nuna masa kuma. Alwajen hamis, fuska na biyar, qawlu ba'dihim huwa su'al ala tariqil adabi, tambaya ce amma ta hanyar ladabi, ya sha bamban da tambayan da Uzairu yi. Shi nan Annabi Ibrahim, rabbi arini, arini, ku duba kalma, rabbi arini kaifa tuhiyal mauta, Ubangiji ka nuna mu ladabin, ka nuna mu kaifa tuhiyal mauta, ya kake raya mutacce. Can kuwa shi kuwa cewa yi anna yuhiyallahu, anna yuhiya, anna ta yaya, wane ne ladabi? Ta yaya Tambayan da yake nan, anna yuhyi Allahu al-arda ba'da mautiha, ta yaya zai yi a kashe abu a raya shi? Ta yaya? Kaga inda shakka nasa ne, amma na Annabi Ibrahim ba shakka ciki. Rabbi arini ne, ya roƙi Allah ne a nuna masa, ba ɗaya ba ne. An gane? Alwaji walamis shine ce almuradu a ƙadirni ala ihya'il mauta, Ubangiji ka ƙaddara ni, ka nuna mun yadda za ka raya mutacce, leda mai na kalbi, don zuciya ta natsu ana hazil umniyati, saboda wannan bukatu. Alwajhu sadis, fuska na shida, annahu ara min nafsi shak, mun nuna masa kaman yayi kokonto, kaman kokonto cikin, mun nuna masa ne dan yayi, dan a sanar da shi. Wa ma shakka, amma manzo Allah Annabi Ibrahim bai shakka ba, lakin an yi haka ne li jawaba, dan a amsa masa, fa yazdada qurbuhu, dan a kusantar da shi ya kusanci Ubangiji. Wa qawlu nabiyina alayhi salam, manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan wannan waƙen, nanu ahaqu bi shakkin min Ibrahim, nanu ahaqu bi shakkin min Ibrahim, ni ne mafi, mu ne aula mun yi shakka da Annabi Ibrahim a ce ya yi shakka, to mu ne mafi aula mun yi shakka, ba Annabi Ibrahim ba. Nafayin li'an yakuna Ibrahim shakka, an yi kokonto, an kore ne Annabi Ibrahim ba zai yi shakka ba. Wai ibadun lil hawadir dhaifa, an nisantar ga hadiri mai rauni, an ta zunna kai zaton haza bi Ibrahim, kai zaton Annabi Ibrahim ya yi shakka, ba haka ba ne. Ai nanu muqinuna bil basi, muna da yaƙini cikin tashin kiyama. Wai ya wallahi la mauta, muna da yaƙinin Ubangiji zai ta da matattu. Balau shakka Ibrahimu, da Annabi Ibrahim zai shakka, lakunna aula bi shakki minhu, inji manzo Allah. Wannan magana mata manzo Allah yayi ta ne adaban, ladabi ne. Eh, Annabi Ibrahim da zai shakka, manzo Allah ce mu ne muka fi cancanta mu yi shakka. To kaga adaban wa tawadu'an, kaskantar da kai ne. Allahu akbar. Imma ala tariqil adabi, an yi magana ne ta hanyar ladabi, aw ane yuridu ummatahu, ko yana nufin mu ne mafi cancanta mun shakka ummatu Muhammadin, amma ba annabin ba, ba annabin ba, allazi yajuzu alaihim shak, wanda su shakka a gurin su ya halatta, ba komai. Aw ala tariqi tawabi, ko kuma an yi ne fuskan tawadu, kaskantar da kai, wal ishfaqi, da tausasawa. In hamulta qissata Ibrahim ala ihtibari hali, idan ka ɗauki kissan Annabi Ibrahim, ka ɗauke shi kai ihtimalinsa akan jarabawa ne, au ziyadati yaqini, ko ƙaruwan yaƙininsa. Bayan kulta, idan ka tambaya, fa ma ma'ana qauluhu, to me ma'anan faɗin Ubangiji, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, idan kana cikin kokonto ne, mimma anzalna ilayka ya rasulullahi, da abin da muka turo maka, fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qablika, ka tambayi wanda suke karanta alqur'ani, suke karanta littafi kafin kai. An fahimta? Wayin kunta fa in kunta fi shakkin, in kana kokonto, mimma anzalna ilayka, daga cikin abin da muka sauko maka da shi ya rasulullah, Fas'alil lazina yaqra'una alkitaba min qablika, ka tambayi wanda suke karanta littafi kafin zuwanka. Laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, ai alhaqu shine Qur'ani a nan. Ja'aka alhaqu, me ya zo maka? Alhaqu shine Qur'ani, min rabbika, daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, ba za ka zama daga cikin masu kwanto ba, ba za ka zama daga cikin masu jayayya ba ya Rasulullah. Wala takunanna minal ladzina kazzabu bi ayatillah, ba za ka kasance daga cikin masu ƙaryata ayoyin Allah ba. Fatakuna min al-hasirin, balle ka zamo daga cikin masu hasara. Baka daga ciki ya Rasulullah, baka daga ciki. Fazar, ka kiyaye, ka kiyaye kanka wajen fassarar Alƙur'ani in ka zo irin wannan. Kar ka yi irin fassarar nan na kamare shi ka fara ta sama. Ulaika allazina yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inuna. Wani ya tashi fassarantawa, wai ce ulaika wayannan humul lazina, ulaika allazina yal'anuhumullah, su ne wanda Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inuna, wa kuma tsinannu suka tsine musu. Abin da ake nufi ulaika allazina yal'anuhumullah, ulaika allazina yal'anuhumullah, wayannan su ne wanda Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inuna, masu tsinuwa suka tsine musu, masu tsinuwa ba tsinannu suka tsine musu ba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wa qalbaka sabbata Allahu qalbi wa qalbaka, da zuciyata da zuciyarka Allah ya tabbatar. An ya hatsura bi balika, wani abu ya fada cikin zuciyarka, ma zakarahu ba'dul mufassirina, ka kiyaye. Wasu sun yi fassaran amma ba haka abin yake ba. To kar mutum ya tafi da fassaran yayi zaton cewa haka Allah yake nufi, ba haka ba ne. An Ibnu Abbas, ruwaya daga Abdullahi ibn Abbas hibrul ummati. Abdullahi ibn Abbas yana daga cikin masu tafsirin Alƙur'ani tun zamanin manzo Allah. Sai na Ali ibn Abi Talib, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Mas'ud, Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, su 10 ne wanda su suna tafsirin Alƙur'ani tun manzo Allah yana da rai. Amma farkon wanda ya fara haɗa mutane a karanta tafsiri Abdullahi bin Mas'ud ne. Shine farkon wanda ya fara tara mutane ya karanta a Kufa. Min isbati shakki, a ruwayan yana korewa ne kar mutum ya dinga nasabta shakka ga Annabi Muhammadu fi ma uhiya ilayhi, cikin abun da duk aka yi wahayi wa manzala, wa nahu min al-bashari, domin manzala ai da yawa akwai yan gabadai gabadai suna turawa manzala shakka saboda bashariyar da take jikinsa. Ba a idrayin wannan. Shi yasa je na yi magana akan bashariya. Me basharu kawai, me bashariyan? Saboda wannan bashariyan ta daraja ce, ita ce mafi rauni a halitta amma mafi girma a wajen Allah. Ina ma ana basharu, wannan bashariya ita ce mafi rauni, ba ta da ƙarfin mala'iku, ba ta da ƙarfin aljannu, ba ta da ƙarfin rauhanai, amma sirrin Allah a jikinsa Allah ya sa wannan basharun, wannan bashariya. A jikin wannan sirrin Allah ya sa Duk halitta suka zamo suna ƙarƙashin wannan bashariya. Ina duba ko menene, duk girman abu, duk inda abu ya kai, to mutum shi yake sarrafa shi. Saboda inna ja'alnaka halifatan fil ardi, saboda wannan ne Allah ya sanar da mu manzo Allah. Fa misla haza, a misalin wannan, la yajuzu alaihi jumlatan, baya kasance a ɗauke shi jumla alaihi salam. Bal karkala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya faɗa wa gairu, lam yashukkan nabiyyu, manzo Allah bai taɓa yin shakka ba, wala yasal. Kuma in an ce fasal Allah, in an ce manzo Allah ka tambayi wanda suka yi kaza, sai Allah ya ce la ashukku wa la as'alu, ba zan yi tambayan ba, kuma ba na shakka, ba zan yi tambaya ba. Eh, kaga Allah ya faɗa da yawa, za mu zo cikin hakan. Yana cewa wani ai ibn Jubairin wa Hasanin wa haka Qatadata, Imamu Qatada ya rawato annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ce ma ashukku wala as'alu, ba zan ba na kokonto kun ba wanda zan tambaya. Wa amatul mufassirina ala haza, amma wa mufassirai ko da yawa daga cikin masu fassara sun tafi akan haka. Waqtalafu fi ma'anil aya, sun yi ikhtilafi cikin ma'anan aya. Fakila abin da suka ce almuradu, abin da ake nufi, qul ya Muhammadu lishakkin, ya Rasulullahi ka gaya wa wanda ya shakka, ka gaya wa wanda ya shakka yayi tambaya. Ba manzon Allah ne mai shakkan ba, a'a ummatuhu ne, a cikin al'ummansa ne, tare da ya zamo halal ne, ja'izi ne shakka a cikin mu. Akan haka shine bayin kunta fi shakkin, idan kana cikin kokonto, mimman azalna ilaika, daga cikin kaga mukhadaba ne ga manzala, amma yana nufin ummatu. Ana magana ne da manzala saboda ba wanda Allah zai yi maganan da shi in ba annabin ba. To gashi da annabin ake magana, amma magana tana sauka ne, ba annabin ake ma magana ba, al'ummarsa ake. Shine misali, ina fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Annabi Muhammadu bai da zunubi. Bai da zunubi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Liyaghfira laka Allahu, dan Allah ya gafarta maka ma taqaddama min zambika, abin da baka yi ba. Ma taqaddama min zambika, abin da baka yi ba, wa ma ta'akhkhara, da abin da ko zaka yi kai ba komai. Saboda babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da zunubi kaddun, ba ta ba samu ba. Shine manzal ladzi ma saqat wa man lahu sanafaqat Muhammadun hadil ladzi alaihi Jibrilu abad. Manzo Allah kenan. Qalu wa fi surati nafsiha ma dalla ala hadha tawili, yayi nuni akan wannan tawili shine qaulu qul ya ayyuhan nas, ya ku ka gani, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in kuna da kokonto cikin addinin da na zo muku da shi, fala a'budu allazina ta'buduna min dunillahi, ba zan bauta wa abin da kuke bauta masa ba, matukan ba Allah ba ne. Walakin sai dai ni abudullah, zan bauta wa Allah allazi yatawaffakum, wanda shi yake kashe ku. Wa umirtu, an hore ni an akuna minal mu'minina, ni in zamo mai na yi imani ne ba na ƙaryata ba.
Kaga wannan ya nuna ashe wannan ayar tawilinsa ya ba da wancan. Wakila almuradu bil khada al-arab, abin da ake nufi larabawan da suke tare da manzala wa gairun nabi, da wani annabi ba, amma ba annabin ba, ba annabi ne mai shakkan ba. Kama kala layin asharakta, idan ka hada kanka da wani, kaga layin asharakta ya rasulullahi, idan ka yi shirka, annabi ta yana zai shirka? La ya na amaluka, za a rusa aikinka, ba aikinka ba, aikin mabiyanka. Saboda mazala, amma kaga lamirin a kansa ne. Laina sharakta, mazala ya shirka. Akwai wanda ya kai shi sanin Allah? Akwai wanda ya kai shi tsoron Allah? To ta yaya? Amma kaga ɗaukan kayan shi aka ɗora ma, saboda ba abokin maganan sai shi. Yanzu misali, ai ana amsan a yanzu zan ce misali ina shugaba, zan ɗora ka in ce ka je ka riƙe ɓangare kaza, ƙa'ida kaza da kaza da kaza duk, amma duk wanda ya sabawa za ma magana, ai kai ne. Na jin kamar shine irin waƙiya da ta faru kwanan nan a Kano ko na yin Hisba, da shi ya yi magana akan Daurawa, sai Wahabiyawa sai suka ga an taɓa addini ne. Shirme. Waye mafi cancanta a yi ma magana? Shine abokin magana, shi kuma sai ya je gyara. Haka abin yake. Amma sai suka malƙwaya abin kawai, sai aka ɗauke shi kamar shine addini. In aka taɓa shi ma an fita a addinin ma watakila, saboda rashin fikira da tunani. Irin wannan ne wanda ya cancanta ka yi mar magana shine abokin magana ka. Ai akwai mutanen da za ka yi magana da su in sun kai 1000, to da mutum da za ka yi magana shine mai hankalin da za ka iya magana ya gane. Amma an ba haka ba, za a jefa mutane cikin rudani. Allah ya kiyaye. Wal muradu ghayruhu wa misla zalika qawluhu ta'ala, faɗin Ubangiji ya kawo fala takun fi miryatin min man ya'budu ha'ula'i. Ka gani? Fala taku, kar ka zamo fi miryatin ya rasulullahi, kar ka zamo kana tunani, kana kokonto mimma ya'budu ha'ula'i, akan wanda wa'innan suke aikatawa, suke bautawa. Kaga manzon Allah ana nufin ba shine mai kokonton ba, al'ummansa ne. Wani zero kasiran, akwai irin wannan suna da yawa alkurani. To idan ka zo ka caba, ka dinga kaiwa annabi hari kenan. Yawanci kuma abin da yake faruwa a yanzu mafiya yawa hakan ake kaiwa annabi. Har yanzu a cikin Wahabiyawa ba su yadda dole annabi Muhammadu mai laifi ne. Da wallahi haka dole annabi Muhammadu wai inda ai tunda Allah ya ce la yaghfiru laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhara, inda bai yi laifin ba Allah ya faɗa. Haka suka ɗauka, haka suka ɗauka, haka suka ɗauki waje da kabalan fahada, haka suka ɗauka da yawa. Har a cikin malaman garin nan ma ko wanda ya ce Jibrilu ne musulunci da annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
An yi a garin nan, an yi a garin nan. Sharif Musa Bodinga ya tashi cakume shi a cikin masallaci, ya ce wallahi zai kashe shi, kuma da kwana 40 ya mutu.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye. Irin wannan, to duk wanda aka bashi irin wannan ruwan ya sha, da Allah me zai hana bai dinga ganin annabi daidai yake da kowa ba? Ba ladabi. Dole ka ɗauki talƙinin abu a wajen malaman da suka san abun, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, shikenan. Amma kawai kana ganin kana jin larabci, wanda ko ni ne na yi larabci, na shirya larabci na, ba dole ba ne ka zo ka bani ka yi mun bugu ɗaya, ba zai yiwu ba. In ma larabci in faɗa maka ni na san abin da nake nufi na ajiye abin, ka zo haka kawai, to sai dai ka ce wallahu alam. Amma wallahi baka isa ka yi mun hawan ƙawara a haka ba. A iya nawa, ba wai na hadisin manzala ko na alƙur'ani ba. Haka abubuwa suke. Allah ya kiyaye. Qala Bakaru min Allah ala tarahu yaqulu, baka ga Ubangiji yana cewa ba, wala takunanna min alladhina kazzabu bi ayatillah, kar ka zamo daga cikin masu ƙaryata ayoyin Allah, fatakuna min al-khasirina. Allah sai ya ce annabi ne yake ƙaryata ayoyin, amma maganan waye ake gaya ma? Wannan bai kamata a ji tsoro ba. Amma in ka zo wala takunanna min allazina kazzab, kar ka zamo daga cikin masu ƙaryata ayoyin Allah. A dama annabi ya taba ƙaryatawa kenan, shine yayi ko ba haka ta nuna ba, ta kun ba haka ake nufi ba. Fatakuna min alhasirina, sai ka zamo daga cikin mutanen da suka yi hasara. Annabi Muhammadu mai fitar da mutane daga hasara, laqad kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha, anqazakum fa ni na duk wani mutumin duniya kaf kafiri ne, dan wuta ne. Annabi Muhammadu shi ya cire shi daga wutar. Duk wanda ka sani, duk halittar da ka sani dan wuta ne, amma manzala shi ya cire shi. Allah ya kiyaye. Wawa sallallahu alaihi wasallama, shi manzala kana mukazzibun fi ma yad'u ilayhi. Ai ana kare ta manzala akan abin da yake kira zuwa gare shi ne. Fa kaifa yakunu mimman yukazzibu bihi, to ya kuma za a siffanta shi wanda yake karyatawa bayan shi ake karyatawa? Ashe ba shi ne mai karyatawa ba, shi ake karyatawa. Jama'a wallahi ku lura, wallahi ku lura, bari sake muku wani analysis kaɗan. Ku riƙe wannan bunayal Islami ala hamsin, shahadatu Allah ilaha illallah, sai me? Wa anna Muhammadan rasulullah. Nawa kenan? Shahadatu Allah ilaha illallah nawa nawa? Wa anna Muhammadan rasulullah nawa? To kaga har gobe malamin Buhari bai sani ba. Shahadatu Allah ilaha illallah ɗaya ne, wa anna Muhammadar rasulullah ɗaya ne. Sai Allah ya haɗa Allah da annabi lokaci ɗaya, ba wanda ya isa canza. Amma sai ce wata ƙimu salata, wata te zakata, wata sumu ramadana, wata hujjul baiti. Wawun da ya zo na farkon shi ma ma'adufu ne ala zalika, ko istinafan ne. Amma biyar, shahadatu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi, sai Allah ya ce ɗaya. Duk yadda za ka yi ɗaya ne. Saboda haka ba wanda ya isa raba Allah da annabi Muhammad. To amma abin nufi annabi Muhammadu shine ake nufi, shine kuma addinin. Annabi Muhammad shine addinin, shi ake nufi, shi ake nufi.
Allah ya kiyaye. Za a ji kunya ranar tashin kiyama, sai mutum ya zo da dangajejen gemu, a yi mara irin ya kauce ɗin nan, sai ka ci kana daga cikin ahli suna ce mun sani, dakata a tsaye da kai. Wannan Annabi Muhammadu wallahi tallahi huwa kullu, wallahi tallahi, wallahi tallahi, Annabi Muhammadu shi yake yin komai. Wallahi duk wani abu da ka sani, wallahi Annabi Muhammadu ne. Rabe-raben nan kai, duk abin da ka sani wallahi Annabi Muhammadu. Ka sani baka sani ba, Annabi Muhammadu ne. Domin ba wani abin da Allah in dai da hannun abu, in dai Allah yana da hannu a kanka, to an yi handi over an bar wa manzo Allah, shine yake lura da kai, shine second command. Shi Allah da annabi ke magana, saboda ba abokin maganar shi. Yanzu saboda Allah, in kuna da hankali, a Taura magana waye? Injila fa, Zabura fa. To ya da aka zo magana Alkurani aka ce kuma a daina wancan gaba ɗaya, a daina magana wannan ake magana saboda shi ake nufi. Magana Allah ta fita Allah kenan. Jama'a, magana Allah wata ta fauta sai guda ne saboda annabin ne, saboda annabin ne. Wa fasihun li jami'iha, duk abin da aka zo da shi ya ƙare. Kafin zuwan manzo Allah an saukar da littattafai 104 ne, amma zuwan Alƙur'ani sai aka ce duk a bar wancan gabaki ɗaya, an sa su sun koma, an mai da su shago, an kulle, ba a ta su mai abin ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu. To idan mutum bai gane, in dai baka gane ba, to gaskiya akwai sauran aiki. Eh, in dai mutum bai gane annabi haka ba, to akwai sauran aiki. Eh, akwai sauran aiki. Duk wannan, duk rabe-raben da ake yi, duk annabi ne mai bayarwa.
Alhamdulillah.
Ne duk shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yake bayarwa.
Allahu akbar.
Allahu huwal mu'ni wa rasuluhu huwal qasim. Allah shine mai bayara, al-mudi, al-qasim kuma manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ka san duk mutumin da tun lokacin da aka fara mutuwa a duniya, in aka je kabari ana binciken annabin, ana bincike. Ai shi yasa Annabi Muhammad yake cewa ya Aishatu, inna ma yutanuna fi quburikum bi, akai na fa ake muku duk wanda zai zo a tsare shi a kabari. Manzo Allah ya ce inna ma yutanuna fi quburikum bi, saboda ni ne akai na ne. Eh, akai na ne. Wai shin zamanin manzan Allah ne kawai ko tun farkon lokacin da aka mutu ne? Ai kowa ya zo ne a rigan na'ibi. Kowane annabi ya zo ne a rigan na'ibi. Na'ibi ne na manzan Allah, amma ba shi ne annabin ba. Wai za ka zallahu min saƙa nabina lamma ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'ahu latu'minunna bihi wa latansurannahu. Sai ka ce eh, qala aqarrtum akhadhtum ala zalikum isri. Ku kafa shaida da kanku, sa hannu, in ji Allah, sa hannu. Eh, ka sa hannu.
Ya ce to shikenan, wa man tawalla ba'da zalika, daga yau in annabin ya zo, mai sunan annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ya zo ya zamo ka saba me Allah ce ulaika humul fasiquna. Fasikai fa annabawan Allah ya kira su gabaki ɗaya in suka yi gigin abin da suka yi sharaɗi da Allah da manzo Allah akan manzo Allah. To wannan me ya kamata ka gane? Tallan annabi ake ma, tallan annabi ake yi. Kuma manzo Allah na ci shekarar 1400 da wani abu yanzu da kuma wasa ga Allah har gobe. Ka taɓa kai wani kabari an binne shi annabi Muhammadu bai zo kabarin ba? To na ina ake farawa? Ka taɓa ganin juyin daren da ba yi da shi ba? To ina lokacin da Ubangiji ke sauka da asuba cikin dare, shi kuma a ina yake a lokacin? Saboda haka ka gane duk juyin da ake ciki manzo Allah ne, saboda shi ne na'ibin Allah, shi ne shi yasa aka ce wa rahmati wasi'at, wa rahmati wasi'at kulli shay fasaktubuha lil ladzina yattaquna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ay rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta yalwaci komai. Ai rahama ce yalwatan komai. Yanzu a nan ba cikin rahama muke ba, rahama ne. Gashi har da fanka, wasu kuma suna gumi a yanzu haka, ba rahama ba ce. Shi kuma gumin da yake shi ma akwai abin da ake mar amfani da shi a wannan lokacin. Kuma gashi na cikin bala'i ne, amma kuma yana gumi, amma ana cire wani cuta a jikinsa, don in ba don haka ba zai ƙume. Allah ya kiyaye. Allah ya ƙara mana su mazala. Fa za kullu yadullu ala anna al-murada bil khidabi ghayruhu. Wannan duk ana nuna maka maganan ana yi da wani ne ba da annabi mubasharatan. To yanzu za mu koma ar-rahmanu fas'al bihi. Anan za ka gane Allah, a nan za ka gane kujeran annabi Muhammad. Ar-rahmanu fas'al bihi khabira. To wani ne khabiru, waye rahmanu? Anan za a yi gwari za ka gane. Allah kai mu gobe insha Allah. Anan wannan daga nan za, in dai kana da foundation, to daga nan za ka fara gane yaya annabi ma yake nema tukuna. To daga nan za ka dinga ɗora tubalinka ɗaya bayan ɗaya, ka kawar da duk wani ɗan iskan da yake ganin annabi Muhammadu bai kai ba. Kowane za ka rusa shi. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Allah ya kai mu. Allah ya ba mu nasara. Allah ya dace mu. Asbil mu'min wa asbil waqi. وليس لعبد سوى مده بإن انتصرت إنني مغلوب ولولي بلا لي مسوب. فقال إنك القدير أريانا إنك المريد ولا يكون غير ما تريد. أرى العبيد كيف تهار المريض وكيف نذل ماذا يريد. لتنتقي من العدوين وسوء ويعاد الدين. لا تبكي من أساره لآدم فقد بقى واد من الإنادا. ولتونني سولي وزدني خيري ولتكسر المدلو سوري ميري. صار نصرا قريبا يكفي كل ليلة ولا تؤذن.
متين يا متين يا متين بك سجرت اسماء أجلس بين الدار عليك لم يكن شيء ولا فيك لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة إلا بي ولا.
أنت الذي تسمع والذي
فإنما آخرت لم يزل يا ربي بالماء لتمواسره وهو الذي قاربه ونصره. وآله وصحبه الأبرار. اللهم صل على أغلق والخاتم لما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين. Kar amince da.